Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zamani, kashi na 32 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Mahmud sai da biki ya rage saura kwana 5 kafin ya shirya gaya Saudat. Ya ɗauko akwatin faɗar kishi ya taho da shi gida. Ana gab da kiran sallar magarba yana shiga gidan ya ajiye shi a tsakar ɗaki. Ya wuce cikin ɗakin shi ya ajiye takardun shi. Saudat da take kicin ta ji shigowar shi sai ta saurin gama yanka albasa. Ta fito ta gan shi yana ƙoƙarin fita zuwa masallaci. Ta yi mishi sanin da zuwa, ya amsa tare da ficewa. Har ta juya za ta koma kicin sai idan ta yi sauka kan akwatin. Da sauri ta karaso wajen ta kwantar da shi ta buɗe. Mamaki ne cika ta ganin kaya a ciki. Ita dai ta san sai sallah sallah ake musu ɗinki. Sai kuma Allah ya tsaga da rabanta ya ɗinka mata kala ɗaya ko ya siya mata ankon biki. In ya taso na ƴan uwansu ko nata. Ta zauna dirshan a kafe ta soma duba kayan, sai da ta fitar da su duka tana dubawa. Ta ga takalmi ta gwada, duk sun yi mata daidai size ɗinta ne. Mamaki ne ya ƙara cika ta, sai duk jikinta ya sanyi, ta fara hararo ko kayan faɗar kishiya ne Mahmud ya kawo mata. Ta ƙosa ya dawo ta tambaye shi kayan waye. Haka dai ta mai da kayan ta rufe, ta koma kicin ta karasa girkin da take yi. Mahmud bai da ba sai da aka yi sallar isha'i kafin ya shigo gidan. Ya same ta tare da yara tana yi musu homework. Suna ganin sa ya shigo suka yi mai sanda zuwa, suka mike suka wuce ɗakin su. Saboda haka iyayen suka koya musu. Maman ne ya zauna a kujera yana tambayar ta me ta dafa musu. Da fadukan shinkafa da wake ta yi. Allah ya sa kin sanya alayyahu ciki ko busasshen kifi. Ban sa batun da baka ce a saka ba, amma ai kin san har zaki irin wannan girkin ina cewa ki sanya. To haka dai na girka, amma na soya nama da za mu ci. To ba damuwa, kawo mu ci dan yunwa nake ji. Ta miƙe ta shiga kicin, ba jimawa ta fito riƙe da tire da abincin akai ta dire a kafet. Ya sauko ya zauna suka fara ci. Saudat ce ta kawo musu zancen akwatin. Ki bari mu gama cin abinci mana, ina sane da shi. Mahmud ya faɗa yana mai ɗaure fuska don kar ta sake tambaye shi wani abu. So yake sai ya ci ya ƙoshi tukunna kafin ya faɗa mata, tunda ya tabbatar ba za su kwashe lafiya ba. Sauda ta ce ta ci gaba da ci saboda kosawa da ta yi. Ko ƙoshi ba ta ba, ta zame hannu wai ta ƙoshi. Mahmud kuwa sai da ya ƙoshi sosai kafin ya tashi ya koma kujera ya zauna. Ta kwashe kayan ta kai kicin, ta da ta zauna a kujera kusa da shi. Mahmud ya kalle ta don ko bata yi magana ba ya san zancen akwati za ta yi mishi. Sai ya ce akwatin ki ne na kawo miki, ai na san kin ga takalman daidai size ɗinki ne. Sannan ina so zuwa gobe da safen Allah kai mu, ba zan fita da wuri ba, za mu kwashe kayan ɗakin Samiru mai da ɗakin ki, saboda zan yi wa ɗakin fenti. To duk saboda me za a kwashe kayan su, sannan ɗakin su kawai za a yi wa fenti, kuma ni da ba haihuwa ne ba me zai haɗa ni da akwati har da kaya a ciki? Sannan ko haihuwa ne ba haka kake haɗa min kaya ba, dan bai wuce ka ɗinka min kala biyu da takalmi ɗaya ba. Mahmud, ko dai aure zaka ƙara ne? Saudat ta katse shi da magana, ba ta bari ya ƙara sai mata bayani ba, ta kafe shi da ido bayan ta kai aya a maganar ta. Mamun ne ya kalle ta ya ce ban gama magana ba kin katse, to bari in miki shortcut tunda kin kosa ki ji. Kanwa zan kawo miki, wato aure zan ƙara insha Allah nan da kwana 5 mai zuwa, kuma a ɗakin su Walid zan ajiye ta. Su za su ci gaba da kwana ɗakin ki, sai duk wacce take da girki ta kwana a ɗaki na. Wannan shine abin da na tsara kafin nan gaba Allah ya buɗa min na sauya mana muhalli. Wani irin ashir ta kundumo tana zaka ƙara aure, to wallahi baka isa kai min kishiya ba saboda tsabar wulakanci, sai da abu ya matso kafin zaka sanar da ni. To ba zai yi ba dan ba miyaka da kai ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saudat, kina da hankali zaki kundumo wannan ashir din? Sannan da kike cewa ban yi da ke zama kishiya ba, to ban taɓa yi miki wannan alƙawarin ba. Kuma na ƙi na sanar da ke aure da wuri saboda kar ki je ki rashin hankali kamar wancan auren da na nema a baya. Dan haka ki yi haƙuri ki saki zuciyarki, ki karɓi wannan auren a matsayin kaddarar mu ce. Babu tsimi babu dabara sai hakan ya faru. Saudat da ke tsaye tana kallon shi tana wuce kamar wata zakanya har ya gama magana bata ce da shi komai ba, saboda wani katon abu da ya tokare mata makoshi. Mamar ganin ba za ta yi magana ba ya sa shi miƙewa da sauri ya wuce ɗakinsa. Ya bar ta a tsaye sai fuffuka take tana wani kububuwa. Daga ta iya haɗiye yawo. Ta ƙofa sai ta wuce ɗakinta. Wayarta ta ɗauka ta kira mamanta ta faɗa mata. Nan ita ma ta dinga surfa masifa sai da ta iyayenta kafin Saudat ta shiga ba Saudat ɗin.
Haƙuri. Auta, ki yi haƙuri, saboda mijinki ɗin nan ba zai iya zama da ke kaɗai ba. Dama auren ustaz kenan, ba sa iya zama da mace ɗaya saboda jarabar tsiya. Allah ya kyauta, kawai ki kwantar da hankalinki, goben Allah ya kai miki zo sai mu ga ta inda za mu fara ɗaukar mataki. Saudat ce ta share hawayen da suka zubo mata. Ta ce to, suka yi sallama, ta zauna gefen gado tana cizon yatsanta. Har ni za a yi wa kishiya? To ya ma wace ce? Ya kamata na sani. Dama 'yan uwansa ba so na suke ba, na tabbatar su ne za su zuga shi ya ƙara aure. 'Yan iska marasa mutunci. Ta ce a zuciyarta tana yin ƙofa, sai ta shiga neman lambar Rahama don ta kira ta zage ta ko za ta samu sauƙin abin da take ji a ranta. Rahama tana ganin kiran Sauda ta san cewar yayansu ya faɗa mata kenan. Dan yau sun haɗa a gidan Umma suke ce masa ya faɗa mata yau kawai ya huta. Ta ɗauki kiran don ta ji da mai ta zo mata. Marasa mutunci, to kun sa shi ya ƙara aure sai me? Kuma wallahi zama daram, ba ku isa ku fita ni daga gidansa ba, ni duwawu ce, dole a zauna da ni. Sannan kuma kowace ce kuka aura masa saura za ta samu, domin na riga da na gama da yayanku, sai abin da nake so shi zai yi. Insha Allah inda aka kara min kishiya kuma duk kuma mazajen ku sai sun muku, yan iska masu mugun hali. Wata irin dariya ta shege da ita ce, hauka maganin ka Allah, ke kuma naki salon kishin kenan. To ki buɗe kunnen ki, aure dai ba fashi kamar an yi an gama, sannan ki shirya zuwan Hibba domin sai ta gyara miki zama wallahi. Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Saudat ce ta siyi wayar ta faɗa kan gado jin cewar wai Hibba ce zai aura. Ai da sauri ta miƙe ta shiga banɗaki saboda cikinta ne ya mugun murɗawa. Sai zawo ya tsinke mata, sai da ta mai yawa kafin ya tsaya, sannan ta fito tana share gumi. Ta kwanta kan gado ta saki wani marayan kuka. Mahmud ya gama da ita. Sai ta ji wani irin tsanarsa yana bin dukkan jikinta gabaki ɗaya, ma ji take yi ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Gwara ya sake ta kawai don bata shirya yin kishi da Hibba ba. Haka ta kwana guda, lokaci ɗaya duk ta bige ta lalace. Sai gab da asuba ta samu ta yi bacci. Da safe Mahmud da shirya yara ya kai su makaranta, ya dawo ya soma aikin ɗakin Samir. Ya san Saudat ba za ta yi ba tunda yanzu ta amshi tikitin fushi. Ya fito da su ga baki ɗaya kai su ɗakin Saudat ya jera mata su. Ya san in ta tashi daga bacci za ta gyara ɗakin. Da yake katifa ce Samir sai kwana a kai. Ya ɗauka ya shiga da ita cikin ɗakin. Ya jingine mata a bango ya dawo soma fentin ɗakin. Bai ɗauki lokaci ba ya gama ya share ɗakin ya sake ya rufe ya zare ya tafi da shi. Ya yi wanka ya shirya ya fita daga gidan. Lokacin wajen ƙarfe 10 Saudat tun ɗazu ta farka amma ta kasa yin komai. Da ƙyar ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta wanka ta ɗoro alwala ta shirya tare da yin sallah asuba. Tana idarwa ta fito don ko karyawa ba ta jin za ta iya. Ta rufe gidan ta nufi gidan Safara'u. Mahmud ne ya wuce gidansu ya ba Umma kiɗin ɗakin Hibba saboda sun ce za su je ayi. Za su je su ga ɗakin. Da yake wannan auren sun shirya mishi, baba ya sa an yi mata kayan katako masu kyau tare da kayan kicin na zamani. Sun san cewar ba ta da wadatar ɗaki shi yasa ba su cika kaya ba. Suka yi mata daidai wanda zai ɗauki ɗakin. Mahmud ya wuce makaranta hankalinsa kwance don ya gama da kes ɗin Sauda tunda ya riga ya faɗa mata. Sauda tana zuwa gidan Safara'u ta same ta a falon mijinta bai jima da fita ba. Yanda ta ga Sauda ɗin ta san babu lafiya. Yanda ta bugo mata sammako sai ta ce mata a cikin kulawa, ƙawata lafiya na kanki da wannan uwar safiyar? Babban abu ne ke shirin faruwa da ni, wai Mahmud ne zai ƙara aure. Saura kwana 4 yau. Shine fa kika gani na zo wurinki domin ki bani shawara saboda na yanke zan rabu da shi kawai na huta. A haba dai, kina nufin ki barwa amarya shi? Ai ko baki isa ba, zama daram. An gaya miki ana yin irin haka ne? Zama zaki yi ku ci uban juna kawai. Baki san wace zai aura ba shi yasa kike cewa haka. Hibba fa matar babanki da ya saka ita ya auro mun fa. Kuturun uba, wai Hibba dai da na sani, lalle wannan ya taro wutar masifa wallahi bai shirya a zauna lafiya ba. Safara wallahi shi yasa auren sa ya fice min are, ban shirya zaman kishi da wannan shedaniyar yarinyar ba. Ni ina ma zan iya da ita yarinyar da ke bin bokaye. Ina ga ma fa da asiri ta samu kan mamu dan wallahi a baya ya tsane ta ko hirarta baya so a yi mishi. Ba mamaki ta haɗo wani sihirin ne ta asirce shi da shi da yan uwansa. To yanzu me ya abin yi? Cewar Safara'u fuskar ta cike da damuwa. Saudat ce ta sauke gauran numfashi. Ni da na yanke rabuwa da shi ne kawai ya sake ni tunda na san watan yi min wulakanci ya tsaya, tunda kin ga yanda ta sa abban ku ya dinga yi wa mumin ku wulakanci. Cewar Saudat fuskar ta kamar za ta yi kuka. Safara'u ce ta guntun murmushi, kar ki so mu cewa haka.
Ai in ta ji ya sake ki za ta yi murna, sannan ma ta ci galaba a kanki kenan. Kin san Allah lokaci yayi da za mu nuna mata mu ma ne. Idan ta yi nasara akan abbanmu da sauran maza, ya kamata a wannan karanta san cewar ta haɗu da hatsabibai. To ta yaya zan yi nasara akan ta bayan kin san bokaye take bi? Ni kuma wallahi ba zan yi shige-shigen malamai ba. Ban shirya asarar kuɗi ba. Ki ai ta bayan gida za mu biyo mata, ni ma ban goyi bayan ki je wajen malamai ba. Kawai ina tunanin samu abin da za a fasa bikin ne. Yawwa, yanzu kika yi magana. Amma fa ina ganin abu ne mai wuya fasa auren, dan kin ga fa umman shi ta shirya mishi sosai. Kuma kin ga ba za su yarda na ƙara abin da ne a wancan karan ba. Saboda kin ga Hibba ta fi ni sharkar mu zo wajen rusa aurenta na jawa kaina. Kira Allah ba irin wancan za mu yi ba. To ya za mu yi? Amma fa ni har da wani tunanin ya zo min. Wani tunani kike yi? Kawai ina ganin zan yi abin da daga ni har ita duk mu rasa shi. Me kike nufi kenan? Ba dai kashe Mahmud din zaki yi ba? Safara'u ta fada tana zaro ido. Saudat ta murmushi, sai yanzu take ganin ta samu mafita. Ta tashi ta matsa kusa da Safara'u ta rada mata magana a kunne. Sai suka sheke da wata shewa suna tafawa. Safara'u ce cikin jinjina magana ta fara ta ce, kina ganin hakan zai yi? Kar fa zuwa samu matsala. Ai da zarar abin da na faɗa miki ya fito, a lokacin zan buɗe baki na yi magana cewa hakan shi ke nuna auren ta sharri ne a gare mu. Daga haka zan ƙara sanya tsananta a zuciyarsa da kuma yan uwansa. Kin ga ko an ɗaura auren zai mutu tunda za su tsorata da abin da ya faru. Fata na Allah ya sa abin da za mu yi daidai, kar a samu matsala. Wow, ashe kina da ƙwaƙwalwa haka. Yanzu zan kira wani guy, ɗan kasada ne, ko nawa ne aiki yana yi in dai za a bashi mai kyau. Ina ganin da zarar ne mishi bayani an rufe kes ɗin nan, sai mu jira sakamako ko? Shi yasa na taho wajen ki dare domin na san ke ce kadai zaki bani mafita mai kyau. Yanzu bari na koma gida. Yauwa, ki je kawai ki bar komai a hannuna. Sannan ki turo min hoton na nuna mishi, sannan kuma ki saki ranki a yi biki lafiya inda babu wanda zai zarge ki. An gama ƙawata. Saudat ta faɗa tana dariya, sai yanzu ta so jin kwanciyar hankali a zuciyarta. Suka rabu cike da farin cikin abin da za su aikata. Tana tafiya Safara'u ta kira mutumin ta sanar da shi aikin da zai musu. Ya ce 200,000 za su biya, da ƙyar ya yarda 150,000. Daga bisani suka yi sallama akan za ta ba shi adres ɗin da hoto da kuma lokaci, saboda a ranar da aka ɗaura auren suke so buƙatar aikin ya biya. Suka rabu akan za ta neme shi. Saudat daga nan gidan su Mahmud ta wuce, ta samu ƙannansa da 'yan uwansa a gidan ana maganar kai akwatin amarya. Sannan in sun dawo za su je gidan Mahmud su ga 'yan jere. Ta samu waje ta zauna ta gaishe da Umma. Kawai sauran kuwa ta bi su da kallo. Ta dan kirkiro sai ta kirkiro kuka ta fashe da shi tana cewa, yanzu Umma fi sabilillah a rasa wanda Mahmud zai aura sai Hibba, wacce ta gama zubar da mutuncinta a waje, yarinyar take bin bokaye take iskanci da ranta yake so. Yanzu mun adalci kenan. Ni wallahi Mahmud ya auri kowace mace ce, amma banda ita san bata dace da ma haɗa zuri'a da ita ba. Ta rushe da kuka. Sasha ne suka bi ta da kallo, su ma suna kallon junan, sai suka ƙwace da dariya domin su kunsa mata haushi. Saudat ce ta ƙara kecewa da kuka mai ƙarfi domin har zuciyarta ta ji haushin dariyar da suke mata. Umma je ta tsawatar musu ta ce su fice daga ɗakin. Sumi sumi suka fita suna dariya a ciki ciki. Umma ta kalle ta da kyau sai kuma ta bata tausayi. Kishi da zafi kuma duk wacce za a yi mata kishiya dole ne ta ji. Balle ta san Saudat akwai zafin kishi. Sai ta kwantar da murya domin ta kwantar mata da hankali. Saudat, ina so ki haƙuri kuma duk ki ajiye zancen Hibba tana bin bokaye. Ke dai bakin dogara ga Allah ba, to insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Sannan Hibban da kika sani da ba ita bace yanzu, dan haka ki sanya wa ranki salama, insha Allah da alkhairi za ta shigo gidanki. Ki yi haƙuri kin ji, insha Allah za ku ji daɗin zama da ita. Shikenan Umma, ya zan yi tun da kaddara ta riga fata. Zan yi yanda kika ce, Allah ya ƙara mu haƙuri da juriya, ba mu zaman lafiya. Ya sa ya riƙe mu amana. Kai masha Allah, na ji daɗin furucin ki Saudat, Allah ya miki albarka. Amma Umma ni zan tafi, dama na zo ne miki wannan magana ce. Amma tunda kin ce na yi haƙuri, wallahi ya wuce, ba zan sake ta da zancen ba. Na ji daɗin haka Saudat. Insha Allah babu abin da zai faru. Allah ya sanya alkhairi. Saudat ta amsa da amin, sannan ta mike tana share hawayen da ta fito ta wuce, bata ce wa Aisha komai ba. Su ma suka raka ta da ido suna mamakin jin furucin nata. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.